بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو Lahadi 9 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1435, daidai da 6 ga watan 7 shekara ta 2014. Za mu ci gaba da tafsirin Suratul Ma'ida daga kan aya ta 41 insha Allahu ta'ala. Darasin wannan karatu shine umarnin Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da haddi. Allah yana umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da dokokinsa. Qala Allah ta'ala:
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم، ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك، يحرفون الكلم من بعد مواضعه، يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا، ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا، أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Al-Imam Ahmad bin Hanbal da Al-Imam Al-Bukhari da kuma Al-Imam Muslim rahimahumullahu ta'ala ajma'in sun ruwaito hadisi na Abdullah bin Umar da Jabir bin Abdullah al-Ansari. Waɗannan sahabbai suna ba da labarin abin da ya auku zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar hadisi na Abdullah bin Umar yana cewa innal Yahuda atawun nabiyya, Yahudawa ne suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin minhum wa imra'atin. Yahudawa sun zo da wani mutum da wata mace majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, qad zanaya. Waɗannan mutane da aka zo da su sun yi zina, wato wannan mutumin da ita wannan matan, in ji Abdullahi bin Umar.
Sun zo da waɗannan mazinata gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, lokacin da suka zo da waɗannan mazinata wajen manzon Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma tajiduna fi kitabikum, ba kuna da littafi ba at-Taura? Wani hukunci kuka samu a cikinsa wanda ya kamata a yi wa mazinata? Ma tajiduna fi kitabikum. Sai suka ce, nusakhimu wujuhahuma wa yukhzayani. Abinda muka samu a littafin mu shine an ce mu ɗebi baƙin tukunya, bayan tukunya, kasan yana da baki saboda hayaki, to a ɗebi wannan baƙin tukunya a goga musu a fuskokinsu, da namijin da ita macen, sannan a kunyata su. Kunyata su ɗin shine nurkibuhuma wa naj'alu wujuhahuma ila mu'akhkhari dabbati, a haɗa su a ɗaure, a haɗa shi mazinacin da mazinaciyan ta bayansu, wasu haɗa baya sai a ɗaure su. In an ɗaure su sai a ɗora su akan jaki, kawunansu suna ta bayan jakin, sai a ringa yawo da su a gari. To wannan shafa musu bakin da za a yi a fuska shi ne ake kira as-sukham, sawadul qidri, bakin tukunya ta bayan a mulka a fuskan mazinaci da kuma ita mazinaciya. Sannan a haɗa su a ɗora su akan dabba, akan jaki. Nuhmiluhuma wa nukhalifu baina wujuhihima. Ba za a haɗa, ba za a ɗaure su ta gaba da gaba ba, sai dai bayan su za a haɗa bayan su sai a ɗaure, sai a ɗora akan jaki, sai a ringa yawo da su unguwa unguwa. Kaga kenan an kunyata su a cikin gari. Wa huwa al-muradu min al-khizyi al-fadiha. Abinda suka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wai an rubuta a littafin su kenan, shine manzon Allah ya ce kazabtun, kun yi ƙarya. Inna fiha ar-rajma. A littafin at-Taura akwai hukuncin ayi jifa. Fa'atu bi taurati fatluha in kuntum sadiqina. Ku zo da littafin at-Taura, in ji manzon Allah. Ku zo da littafin at-Taura, ku karanta littafin at-Taura, in dai ku masu gaskiya ne za a taras wannan abin da kuka faɗa ba shine yake littafi ba. Sai kuwa suka zo da littafin at-Taura din. To amma saboda hikima, wanda zai yi karatun sai aka zo da mai ido ɗaya. Kaga ba Yahude da sharri, cikin malaman garin duk ba masu idanu biyu, sai aka zo da mai ido ɗaya. Fa ja'u bi tawrati wa ja'u bi qari'in lahum. Wata riwaya ta al-Imam Ahmad inda ya faɗi sunansa Suriya, wato yuqalu lahu Ibnu Suriya, ana ce mar dan Suriya. Wannan mutumin da ke da ido ɗaya shi zai karanta littafin at-Taura a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutumin yana da dabara. Faqara'a, sai ya kama karanta littafin at-Taura, hatta idza ata ila mawdi'in minha, sai da ya iso gurin da ayan jifan mazinata yake, wa ba'a yadahu alaihi, sai ya dora hannunsa akai. Kai yana kyalla ido, kai in kana can sai ka ɗauka ai saiti yake saboda ya karanta littafin, ashe wato ja'iri ya dora ne saboda ya ɓoye gaskiya. Hikimar da suka yi kenan. Kaga mai ido biyu idan kaga yana haka ana ce anya wannan lafiyarsa, to amma in mai ido ɗaya ne fa za a ce yana ɗaukan saiti ne ko? To abin da suka yi kenan, sai ya ɗora hannu a wurin. To akwai wani malami a gurin ce kai daga hannunka, ya gane shi, irfa yadaka. Akwai lafazin da ya zo a hadisin al-Imam Muslim, wanda yake zaune a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da wannan mai ido ɗaya yake aikatawa, ya ɗora yatsarsa, ya ɗora hannunsa akan inda ayar jifan mazinata take. Shine sai wannan ya ce masa irfa yadaka, ka ɗaga hannunka. Hadisin yana Sahihu Muslim. Wanda ya yi wannan magana yana daga cikin malamansu, shine Abdullahi bin Salam. Zuciyarsa ta ƙwarai ce, shi yasa daga baya ya zama musulmi. Musulmi ne. Anna alladhi amara al-qari'a an yarfa'a yadahu huwa Abdullahi bin Salam. Farafa'a yadahu, sai ya daga hannunsa, yana daga hannunsa, fa idha hiya taluhu, sai ga ayar tana kyalli, sai ga ayar tana kyalli, ai ayatul rajmi. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ke nufi da cewa tana kyalli, ko da baka yi karatu ba kana hangen ma ga aya. Wannan mu'jiza ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu yanda za a yi su ɓoye. Faƙalu, suka ce ya Muhammadu, inna fiha rajmu, babu shakka gaskiya ne, akwai ayan jifa, mun riga mun sani tuntuni.
To amma abin da yasa lakin na kunna na takatumuhu bainana, na takatamuhu bainana, muna ɓoye wannan ayan tsakanin mu yamu, wato banu Isra'ila, ba mu yadda mu ce akwai, ba mu yadda mu ce akwai, saboda haka muna ɓoyewa, shi yasa muka kawo su gare ka. Manzon Allah ya umarni aka jefe waɗannan mazinatan, tunda su suka kawo mazinatan gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata riwaya da take Musnadul Imam Ahmad da Sahihu Muslim, Sunan Abi Dawud, An-Nasa'i wa gairuhum, hadisin Albara'u bin Azib, Allah ya kara masa yarda. Albara'u bin Azib yana cewa a nashi labarin, murra ala nabiyyi bi Yahudi muhammaman majluda, an wuce ta majalisin Annabi ne. Wato nan ba a labarin Albara'u bin Azib, ba wai Yahudawan ne suka kawo masu laifi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, illa dai sun zo wucewa ne ta majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga cewar ga wani mutum an shafa mar bakin tukunya ana mar bulala, yani musawwadal wajhi, an bakanta fuskarsa, sannan ana mar bulala. Fada ahum, sai manzon Allah ya ce ku zo. Faƙala, sai ya ce, a haka za ta jiduna hadda zani fi kitabikum? Shin haka kuka samu hukuncin da ya kamata a yi wa mazinaci a littafin ku? Qalu na'am, suka ce haka ne. Fada'a rajulan min ulama'ihim, sai manzon Allah ya kira wani mutum daga cikin malaman Yahudawan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, an shuduka billahi allazi anzala Taurata ala Musa, ina gama ka da sunan Allah wanda ya saukar da Attaura ga Annabi Musa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya fara magana sai da ya roƙo ga wannan mutum malamin, ina gama ka, ina haɗa ka, ina kiran sunan Allah wanda ya saukar da Attaura ga Annabi Musa, tunda kana daraja Annabi Musa alaihi salam. A haka za ta jiduna hadda zani fi kitabikum? Shin haka kuka samu hukuncin mazinaci a littafin ku? Kala, sai ce, Allahumma la, wallahi ba haka ba ne. Sai ce kuma barin gaya maka, walaula annaka nashattani bi hadha lam ukhbirka, in ba dan ka hada ni da Allah da ya saukar da Attaura ga Annabi Musa ba, wallahi ba zan gaya maka ba. Wato in ba dan an faɗa mar wannan magana, wato magana ta yi ƙarfi, an haɗa Allah ga Annabi Musa ga Attaura, to shine ma zai faɗi gaskiya. In ba haka ba ƙarya zai wa Annabi. Wato ƙarya ba komai bace gare su. Yace mar najidu hadda zani fi kitabina ar-rajma, mun taras da cewa hukuncin mazinaci a littafin mu Attaura shine a jefe shi. Walakinahu kasura fi ashrafina, sai dai abin da ya faru shine tunda Allah ya hukunci a jefe mazinaci, sai aka waye gari manyanmu su suka fi yin zinan. To shikenan kuma sai ana ta jefe manya, kaga gari zai kare. Fa kunna idza akhadna sharifa, daga baya in mun kama babban mutum yayi zina, taraknahu, sai mu ƙyale shi. Wa idza akhadna da'ifa, in mun kama mai rauni, aqamna alaihi alhadd, sai mu tsaye da hukuncin Allah a kansa. Fa kunna, muka ce to ai wannan ai abin kunya ne, idan akwai mutanen da muke tare da su, wasu al'ummomi waɗanda ba mu ba, suka ga abin da muke aikatawa, za su ce addinin ba na ƙwarai ba ne. Saboda haka abin da ya kamata shine ta'alu falnajtami ala shay'in nuqimuhu ala sharif wal wadi, mu zaɓi wani abu da ya kamata mu yi ma babban mutum da ƙaramin mutum, wanda dai ba jifa ɗin ba, tunda yanzu muna nuna son kai ta wajen hukuncin Allah akan jefe mazinaci babba, ba za a jefe shi ba sai mai rauni. To a samu wani abu wanda zai haɗa manya da ƙanana duka ana musu. Shine sai malaman su suka tsara musu ga abin da za ku yi. Abin da za ku yi wato shine ja'alna tahmima wal jalda makanar rajimi, maimakon a jefe mazinaci sai a samu bakin tukunya a shafa mar a fuska, a yi tamar bulala, a zagaye gari da shi, a ce je ka gida, shikenan, ko da babban mutum ne. Sai manzon Allah ya ce, Allahumma ya Allah, inni awwalu man ahya amraka idza amatuhu, ya Allah, ni ne na farkon wanda zan raya umarninka idan waɗannan sun kashe. Abinda manzon Allah ya faɗa musu, ni ne na farkon wanda zai raya umarninka. Menene umarnin Allah? Shine a jefe mazinaci. Manzon Allah ya ce ni ne na farkon wanda zan raya umarninka ya Allah idan banu Isra'ila sun kashe. Ko amara bihi farujima, manzon Allah ya umarni ga wannan Bayahudi aka jefe shi. A wata riwayar suna cewa abin ya auku ne ga Yahudawan Fadak. Fadak ba cikin garin Madina ba ne, saboda haka suka aiko ma Yahudawan Madina da cewa I'tu Muhammadan fa in aftakum bitahmimi wal jaldi fakhudhu bihi. Ku je ga Muhammadu, idan ya muku fatawar waɗannan mazinata a shafa musu bakin tukunya, a musu bulala, to ku karɓi wannan fatawan, in ji Yahudawan Fadak. Wa in aftakum bir rajmi fazaru, amma idan ya muku fatawar ku jefe mazinata, to ku yi hattara, saboda fa wannan hukunci yana da littafin mu, ya yi tsanani, shi yasa muka canza. In dai ya dawo muku da irin wannan hukunci na da ne, to kar ku karɓa, amma idan ya ba ku hukunci irin wanda muke tafe da shi, to wannan ku yarda da abin da ya hukunta muku. Wannan yana Sahihu Muslim, Kitabul Hudud, babu rajmil Yahudi ahli zimmati fi zina. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi waɗanda za mu karanta su a Suratul Ma'ida. Wato dalilin saukan waɗannan ayoyin kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhar rasulu, ya kai manzo. Kaga wannan kalma, kiran annabi a ce mar manzo a duk Qur'ani wuri biyu ne, kuma duk suna Suratul Ma'ida. Wato dalilin kiran annabi da cewa manzo, kamar abin da ya aikata ɗin nan yanzu ya tabbata manzon Allah, yanzu ya tabbata manzon Allah. Shi yasa Allah ya kira shi ya ayyuhar rasulu, yani tashrifun linnabi, saboda daraja annabi, saboda daraja abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Saboda kafin yayi hukuncin sai da manzon Allah ya ce, Allahumma inni awwalu man ahya amraka iz amatuhu, ni ne na farkon wanda zan raya umarninka idan waɗannan mutane sun kashe. Kaga manzon Allah ya yi ƙarfin hali, ya tsayar da hukuncin Allah bayan an samu shekaru masu dama banu Isra'ila suna ɓoyewa. Don haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi da lafazi na girmamawa, domin idan ka ce ya ayyuhar rasulu, kira ne na girmamawa. Wanda ya zo aya ta 41 ta Suratul Ma'ida. Haka in ka duba aya ta 67 ta Suratul Ma'ida, nan ma Allah maɗaukaki ya kira shi da ya ayyuhar rasulu. Wannan karantarwa ne ga musulmi wanda ke nuna cewa ba daidai ba ne ka kira sunan annabi tsurarsa kai tsaye. Kaman ya ƙunshi hani ne ga musulmai, ya tazammanu nahya an mukhatabatihi bismihi, ya zama zaka kira sunan annabi ka ce ya Muhammadu, a bai dace ba a matsayinka na musulmi. Wal amra bi an yukhatibuhu bi wasfihi, idan za ku kira annabi ku kira shi da siffansa. Allah ya kira annabi da ya ayyuhan nabiyyu a cikin Alqur'ani, ya kira shi da ya ayyuhar rasulu. Tsakanin annabiyu da ar-rasulu wanne fi daraja? Sahabbai suka ga cewa ar-rasulu ya fi daraja. Saboda haka zaka taras akasari idan sahabbai za su kira annabi sallallahu alaihi wasallam sukan ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, saboda daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah maɗaukaki ya ce masa ya ayyuhar rasulu, ya kai manzo, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, waɗannan waɗanda suke gaggawan shiga kafirci kada su bakanta maka rai. Gaggawan shiga kafirci, me ake nufi? Suna gaggawan shiga kafirci, ga ma hukuncin a littafin, ba a kai lokacin da littafin ma ya ɓace ba, amma yanzu da hukuncin ke littafin, littafin na hannunsu, har ma sun daina aiki da littafin. Kaga suna gaggauta shiga ga kafirci tun ma lokacinsa bai zo ba. Allah ya sa mu gane. Alladhina yusari'una fil kufri. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, mujalladi na 6, shafin 125, yana cewa innaha nazalat fi zinal yahudiyyaini wa qissatir rajmi, wa hadha asahhu al-aqwal. Babu shakka akwai bayanai waɗanda malaman tafsiri suka yi game da dalilin saukan waɗannan ayoyin, akwai bayanai da yawa, amma al-Imam al-Qurtubi ya ce in ka tara dalilai da aka yi magana akan saukan waɗannan ayoyi, mafi inganci shine labarin da Albara'u bin Azib ya bayar, labarin da Abdullahi bin Umar ya bayar, labarin da Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya bayar, abin da ya auku a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa suka yi zina, suka zo majalisin Annabi suna neman a tsaida musu hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine dalili. Haka in ka duba Tafsirul Manar yana cewa a Sheikh Muhammad Rashid Rida yana cewa wa hada asahhu ma warada fi sababi nuzulil ayati. Idan ana magana meye dalilin saukan wannan aya da ayoyin da suka zo a gabanta, to mafi inganci shine labarin da muka ba da. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai manzo, Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, waɗanda suke gaggawan shiga kafirci, kada al'amarin su ya bata maka rai, kada al'amarin su ya bata maka rai. Min allazina qalu amanna bi afwahihim, daga cikin munafikai waɗanda ke cewa mun yi imani da bakunan su suke faɗa, walam tu'min qulubuhum, alhali zukatansu ba su yi imani ba. Idan an samu munafiki cikin musulmi, kada wannan ya bata maka rai, in ji Allah. Wa min allazina hadu, idan an samu bayahude wanda ke da'awar shi yahudu, shi yasa aka ce allazina hadu, waɗanda ke da'awar su Yahudawa ne, dan wani abu na kafirci ya bayyana game da su, la yuhzinka, kada wannan ya bata maka rai. Samma'una lil kazibi, masu yawan jin magana domin ƙaryatawa, kamar ana nufin cewa sukan halarci majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam su saurari abin da manzon Allah zai faɗa, amma ba don su ɗauka ba, sai don me? Lil kazibi, don ƙaryatawa, littakzibi. Yana daga cikin fassarar da aka yi ma wannan aya, samma'una lil kazibi, masu sauraro na ƙaryatawa. Wannan fassara guda kenan. Ko kuwa masu sauraro ga ƙarya, masu sauraron ƙarya su ne masu sauraron malaman banza. Ka san wannan malami batacce ne, ka saurare shi, ka ɗau maganarsa, ka bar gaskiya. Kaga kenan samma'una lil kazibi, qabiluna li kazibi ru'asaihim min tahrifi tawrati. Saboda me? Sun karɓi abin da miyagun malamai suka yi ma littafin Allah, littafin at-taura. Sun canza hukuncin Allah da yake littafin at-taura, kuma banu Isra'ila suka karɓa. Kaga kenan samma'una lil kazibi. Ko yanzu ne aka samu musulmi ya bar aiki da littafin Alkur'ani ya ɗauki maganar wani malami, ya zama samma'una lil kazibi, yana cikin su. Ka zama mai jin ƙarya ka bar gaskiya, ga gaskiya a littafin Allah, amma saboda girman malami ka ɗau fatawarsa, ka yi watsi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Allah ka tsare mana imani. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce samma'una liqaumin akhirin, ai liqaumin akharin, masu sauraro ne don wasu mutane daban. Domin kamar abin da ya auku wannan lokaci, Yahudawan Fadak suka aiko wa Yahudawan Madina, i'tu Muhammadan fa in aftakum bitahmimi wal jaldi fakhuzu bihi. Ku je ga Annabi Muhammad, idan ya baku fatawa wacce ta dace da al'adanku ku karɓa, amma idan ya baku fatawa wa in aftakum bir rajmi fahzaru, in ya baku fatawan ku jefa mazinata, a to ku yi hattara, wannan ya saba wa fatawar malamanmu, ya saba wa fatawar malamanmu, don haka kar ku ɗauka. Kaga kenan su da suka zo majalisin Annabi ba sun zo ne saboda su ɗauki abin da Annabi zai faɗa ba. Samma'una liqaumin akharin, sun zo ne don su ji magana su kai ma wasu mutane daban, lam ya'tuka, waɗanda su zo majalisinka ba, wato lam yahduru majlisaka, wa hum ta'ifatun min al-yahudi. Jama'ar Yahudawa sukan halarci majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma akwai waɗanda ba sa zuwa. Waɗanda ba sa zuwa ɗin, abin da ke hana su zuwa shine girman kai. Manya ne, malamai ne manya, a ce an gansu a majalisin Annabi, ya ce to a shikenan, tunda manyan malaman sun zo, magana ta ƙare, an gama da Yahudawa. To sai su turo ƙananan Yahudawa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin su kenan a kai musu labari. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, suna canza maganganun Allah a bayan mazaunin maganganun Allah, wato min ba'di wad'ihi fi mawadi'ihi allati wada'ahu Allah fiha min haisu lafzihi, kamar yadda Allah ya tsara littafinsa, yanda Allah ya tsara littafinsa ya ce ya aje hukunci a littafinsa, sai a samu wani malami ya zo ya ɗauke wannan hukunci ya canza. Allah ka tsare mu. Yaquluna, suna cewa in utitum haza fakhuzuhu, idan an baku wannan hukunci ku karɓa, wa in lam tu'tauhu fazaru, idan ba a baku wannan hukunci ba to ku kiyaye. Yahudawan Fadak yaquluna zalika li yahudil Madina. Wa man yuridillahu fitnatahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutumin da Allah ya yi nufin batar da shi, don bata ita ce alfitna ana, Allah ka tsare mu da ita. Kalmar alfitna takan zo da ma'anan bata. Wa man yuridillahu fitnatahu, wanda Allah ya yi nufin batar da shi, wanda ya gwada cewa da shiriya da bata na Allah ne.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana shiryar da wanda ya ga dama, kuma Allah ke batar da wanda ya ga dama. Yahdi man yasha wa yudillu man yasha. Wannan aya tana tabbatar da haka. Wanda Allah ya yi nufin batar da shi, falan tamlika lahu min Allah shay'a, ba ka tabawa. Shi yasa aka kawo lan, har abada ba za ka iya sama mishi hanya ta samun shirya ba. Idan Allah ya rubuta mutum halakakke ne, nas'alullah salamata wal afiya, wannan mutumi Allah ke ce ma annabi, kai ba za ka iya sama mar wata hanya na shirya ba. Wato wannan yana gwada cewa tuni Allah Maɗaukaki ya hukunta batan Yahudawa. Saboda haka duk iya wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya shirya da su ba. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a ulaika allazina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Allah ya ce ma annabi, waɗannan Yahudawa su ne mutanen da Allah bai yi nufin zai tsarkake zukatansu ba, bai yi nufi zai tsarkake zukatansu ba. Kaga an fito wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayanin halin Yahudawan Madina a fili. Saboda haka manzon Allah ya yanke tamanin musuluntar Yahudawa, saboda Allah Maɗaukaki ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ula'ika allazina lam yuridillahu, Allah bai yi nufi an yi tahira qulubahum, ya tsarkake zukatansu ba. Mecece tsarkakan zuciya? Ita ce karɓan imani. Allah bai yi nufin Yahudawan nan za su yi imani ba, sai Allah ya ce ula'ika. Kaga ya gwada cewa waɗannan Yahudawa ba maganar musulunta tare da su. Bayanun minhu azza wa jalla annahu qada alaihim bil kufri. Kaga ya tabbatar wa Annabi cewa ya hukunta kafirci akan waɗannan Yahudawan. Don haka lahum fi duniya khizyun, a nan duniya suna tare da kunya. Wannan shine hukuncin da ya mai Yahudawa. Komi daɗewa ba Yahudi a cikin kunya yake. Lahum fi duniya khizyun, kamar yadda suka ji kunya a Madina, domin gashi nan sun zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa su Ahlul kitabi ne. Manzo Allah ya ce a kira malaman a kawo a taura, sai gashi Allah ya kunyata su. Sai ga ayar jifan mazinaci a fili karara, kowa yana ganinta. Kaga haka yanda Allah ya kunyata su, haka zai ci gaba da kunyata su a rayuwarsu ta duniya. Walahum fil akhirati azabun azim. Sannan a lahira fa suna da azaba mai girma. Allah ka tsare mu. Me ya ce a gaba?
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Samma'una lil kadhibi, wato masu sauraro ga ƙarya, banu Isra'ila, wanda ita ce siffansu. Samma'una lil kadhibi, masu yawan sauraro ga ƙarya. Akaluna lis suhuti, masu yawan cin haram, wanda ita ce siffansu. Kuma yanda kaga Allah ya faɗa haka magana take har zuwa yau. Wallahi Allah bai canza maganarsa. Abinda ake nufi da as-suhutu shine almalul haram. Wasu malamai suna fassara kalmar as-suhutu da cewa ar-rashwa, ar-rishwa, wato rashawa, cin hanci. Wannan siffa ce ta Yahudawa. Duk inda kaga an samu wannan siffa a duniya, to daga wajen Yahudawa aka yi aronsa. Wannan siffan su ce. Fa in ja'uka, in sun zo gare ka, fa hukum bainahum, kana da damar kai hukunci a tsakaninsu. Allah yake gaya ma Annabi, idan sun kawo ƙara wajenka, kana da damar kai musu hukunci. Aw a'ridu anhum, ko ka kauda kanka gare su. Wa in tu'rib anhum, in ka kauda kai gare su, falan yadurruka shay'a. Allah ya ce ina tabbatar maka har abada Yahudawan nan ba za su iya cutar da kai da komi ba, ba su iyawa. Li'anna Allah hafizuka wa nasiruka alaihim. Allah ya ba mu Annabi zaɓi, idan ba Yahuda ya kawo mar ƙara, ya yi masa hukunci, kuma yana da damar ya ƙi yin hukunci tunda bai musulunta ba. Baka yadda da addini na baya, za a yi ka yadda da hukunci na? Allah ya ba shi damar ya musu hukunci, kuma Allah ya ba shi damar ya kau da kai. Wa in hakamta, in ko za ka yi hukuncin, fa hakum bainahum bil qisti, to ka tabbata kai ma hukuncin da za ka yi musu na adalci ne.
Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya san musulmi ba shi da maki kamar ba Yahudi, amma duk da haka ya ce idan za a yi masa hukunci a yi me? A yi adalci. Addinin gaskiya kenan. Inna Allah yuhibbul muqsitin, saboda Allah yana son masu adalci. Wa kaifa yuhakkimunaka?
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Wa kaifa yuhakkimunaka, don me suke kawo hukunci wajenka? Wato suke sa ka kai hukunci, shine yuhakkimunaka, sun mai da kai mai musu hukunci. Don me za su sa kai ka musu hukunci? Wa indahum tauratu, kuma alhali a tare da su akwai attaura. Attauran nan fiha hukumullah, cikinta akwai hukuncin Allah. Sun mai tawallawna min ba'di zalika, sannan su juya baya, su juya baya a baya ga cewar tare da su akwai littafi, akwai hukuncin Allah. Allah madaukake ce wa ma ula'ika bil mu'minina, waɗannan ba masu imani ba ne. Da masu imani ne littafin hannunsu ya ishe su, ba ma sai an hada da alqur'ani ba, tunda Allah subhanahu wata'ala ya ba su littafi shine at-taura. Shine Allah subhanahu wata'ala yake tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, dan me za su kawo hukunci ma wurinka wa inda humut tauratu? Wato tambayan da ake wa annabi ba don ya ba da amsa ba ne, ana wa annabi tambaya ne, tambaya ta ishara, tambaya ta nuna mar cewa waɗannan bayahude duk daɗin baki, duk yanda suka zo majalisinsa ba masu imani ba ne, domin in sun taho gare shi don su san hukuncin Allah ne, ai a tare da su akwai littafin da yake da hukuncin Allah, me yasa ba su yi aiki da shi ba? Don haka abin da ya kawo su wurin shi, sun zo ne saboda tsegumi ko saboda jin magana su san yadda za su yi faɗa da addinin musulunci. Me Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam?
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء، وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, inna anzalna Taurata, lalle fa mun saukar da at-taura. Ana sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin wannan littafi da ke tare da banu Isra'il. Mun saukar da at-taura, fiha hudan wa nurun, cikin at-taura akwai shiriyar Allah, akwai haske. Yana da kyau ka gane, duk sa'ilin da ka ji an ce a littafin at-taura akwai haske, to ka tabbata hasken da ake nufi shine albishir da zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ijabu tibaihi. Domin idan aka ce fiha hudan, akwai shiriya, hukuncin Allah kenan. Akwai haske, me hasken? Albishirin abin da zai zo nan gaba, fi ne haske. Mun saukar da attaura, attauran nan cikinta akwai shiriyar Allah, akwai haske, ya hukumu bihan nabiyyuna alladhina aslamu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma annabi, attaura ɗin nan annabawa sun yi hukunci da ita. Sai ce su waye annabawan? Alladhina aslamu, waɗanda suka musulunta. Wannan me ake nufi? Ana nufi a kunyata ba yahudan zamanin annabi. Idan shi ba yahudan zamanin annabi ya ƙi musulunta, to annabawan da aka ba su littafin attaura, annabawa da suka gabata na banu Isra'il sun yi aiki da littafin attaura wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu Annabi Musa alaihi salam. Shi yasa Allah madaukake ya ce alladhina aslamu, sun yi hukunci da littafin attaura. Annabawan Allah waɗanda suka musulunta sun yi hukunci gawa lillazina hadu, ga waɗanda suka ce su Yahudawa ne na zamanin da. Kaga kenan in ku na yau ba ku yi ba, to annabawa na da sun yi wannan, sun yi hukunci da littafin attaura ga kakanninku.
Wannan kamar siffa ce ta aibanta Yahudawan da suka yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda a nuna musu dan su ba su musulunta ba komi ba ne, dan ba su yi aiki da littafin Allah ba komi ba ne. Tunda me? Tunda ya nuna cewa an samu annabawansu kanu ya dinuna bidinil islam allazi dana bihi Muhammadun. Addinin da Annabi Muhammad yake riko da shi ɗin nan, kakanninsu an samu annabawan Allah a cikinsu waɗanda sun yi riko da shi. Na ɗaya. Na biyu, warrabbaniyuna, da malaman tarbiyya. Malaman tarbiyya su ake kira arrabbaniyun. Inda duk kaga an sa arrabbani a cikin Alqur'ani, ma'anansa malami. Amma wani irin malami? Ana nufin malamin tarbiyya. Hadha qawlu jumhuri ahli al-lughati wal ma'ani wat tafsir. Galibin malamai da suke fassara Alqur'ani da waɗanda ke fassara harshen Larabci, haka suke fassara kalma ta arrabbani. In ka duba tafsirin Garibul Qur'an na Ibnu Qutayba, shafin 143, Tahzibul Lugha, littafin al-Imam al-Azhari, mujalladi na 15, shafin 178, Lisanul Arab. In ka duba An-Nihaya fi Garibul Hadis wal Athar, Jami'ul Bayan, tafsirin al-Imam tabari, Al-Muharrar al-Wajiz, littafin Ibnu Atiyya, da tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, da tafsirin Al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan wa gairiha. Abinda malamai suke cewa ar-rabbaniyu shine mansubin ila rubbanin. Idan aka ce ar-rubban, kalma ce da aka ciro daga ar-rabbu. Menene ma'ana ar-rabbu? Wanda ke kan kalma ta at-tarbiyya. Don haka idan aka ce ar-rabbani, ana nufin malamin tarbiyya, wanda a zamanin da babu shakka haka ne, kamar zamanin Banu Isra'ila akwai malamai aikinsu kawai na tarbiyya ne. Malamai aikinsu kawai tarbiyya. Kuma ba wai zamanin Banu Isra'ila kaɗai ba, har ma bayan zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a zamanin tabi'ai akwai malaman tarbiyya. Wato mutum yakan ɗauki ɗansa ya kai wa malami, kawai buƙatarsa malamin ya ma yaron tarbiyya, ba karantar da shi ilimi kawai ba, tarbiyya ake son a bashi. To wannan malami shi ake kira ar-rabbani. Kaga kenan malamin tarbiyya yana aiki da littafin At-Taura. Wal ahbaru, masana littafi, su ne al ahbar, masana littafin At-Taura, waɗanda ke ilimin littafi. Bi mastuhfizu min kitabillahi, su ma sun yi aiki da littafin At-Taura saboda wato amanar da Allah ya ɗora musu na tsaron littafinsa. Umiru bil hifzi, shine istuhfizu, an masu umarni su tsare littafin. Amarahumul anbiya'u bi hifzi Taurat an taghyir wa tabdil. Annabawa sun yi umarni ga waɗannan malamai, malaman Banu Isra'ila, annabawa suna musu umarni. Duk annabin da ya zo, kafin ya tafi zai bar umarni cewa a yi ƙoƙari a tsare littafin nan. Kowane annabi zai gaya wa malamai a yi ƙoƙarin tsaron littafin nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kanu alaihi shuhada, kuma sun kasance masu shaida akan littafin. Kaga Allah ya bawa malaman Banu Isra'ila amanar riƙon littafinsa. Don haka ake cewa bi mastuhfizu min kitabillah, ma'anarsa shine umiru bi hifzihi. Allah ya musu umarni su tsare littafin Attaura, shi yasa littafin Attaura ya lalace. Dan me? Don Allah ya ba wa mutum kulawa da shi. Me yasa Allah ya ba su kulawa da shi? Domin dama Allah bai yi alkawarin tsaronsa ba. Amma in ka dawo ga sashin Alqur'ani fa, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Allah da kansa ya ɗauki alkawarin tsare Alqur'ani. Don haka yasa duk muguntan mugu, duk kafircin kafiri bai iya faɗa da Alqur'ani, saboda Allah subhanahu wa ta'ala tsaron littafin yana hannunsa. Shine a ƙarshen magana Allah ke cewa fala takhshawun nasa wakhshawni, fala takhshawun nasa wakhshawni. Kada ka ji tsoron mutane, ka ji tsorona. Ku musulmai, kada ku ji tsoron mutane, ku ji tsorona, in ji Allah. Allah ka samu iya. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Kada ku riƙa ciniki da ayoyina saboda ku samu kuɗi ɗan kaɗan, domin kaɗan ne. Komi yawan abin da ka samu, wallahi kaɗan ne. Duk abin da za ka samu a duniya kaɗan ne. Idan ma kana gani yana da yawa, yanzu ne ake yayinsa. Yanzu aka je aka kai ka ƙasar Masar, ce ka je ka ga fadan Fir'auna. Yanzu ɗan adam a ce wannan fada ne gare shi, sai a ɗauka mahaukaci ne ko? Amma a zamanin Fir'auna wannan shine ake riko da shi a matsayin abin ƙasaita.
A yanzu idan kana ganin gidan da ka kera mai kyau ne ko motar da kake hawa tana da kyau, ba da shekara 30 an zo zai ce kai an taɓa yin bakauye, ka duba irin gidan da ya zauna. An gama da yayin wannan, kai kuma ka tafi. To shi yasa Allah madaukake ke cewa samanan kalilan, kuɗi kaɗan. Nan da zaran ka mutu magana ta ƙare, sai dai kuma abin da ka aikata yana nan zaune. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wanda bai hukunci da littafin da Allah ya saukar ba, waɗannan su ne kafirai. Me Allah madaukake ya ce a gaba?
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Wa katabna alaihim fiha, Allah madaukake ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun rubuta musu a cikin littafin. Wa katabna alaihim fiha, mun rubuta musu a cikin littafin, a cikin littafin a Taura ko? Wannan kalma ta katabna tana da ma'ana guda biyu. Ma'ana na farko, Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi amfani da kalmar aujabna, farabna, alzamna, sai a ce katabna, wanda in ka ji an ce kutiba alaikumus siyam, ana nufin me? An farlanta azumi gare ku. Don haka kalmar katabna alaihim tana ɗaukan ma'anar an wajabta, wanda shine abin da akasarin malaman tafsiri suke magana akai. Me Allah yake nufi da cewa wa katabna alaihim fiha, mun rubuta musu a ciki? Ma'anansa shine mun wajabta musu a cikin littafin at-Taura. Mun wajabta musu. Me ma'anan katabna? Aujabna, faraduna, alzamna. Kaga kenan mun tilasta su a cikin littafin at-Taura su yi aiki da hukuncin Allah. Ka duba Jami'ul Bayan, tafsirin al-Imam Tabari, mujallal na 10 shafin 358, Mafatihul Ghaib na al-Imam Razi, mujallal na 12 shafi na 8, Zadul Masir, tafsir Ibn al-Jawzi, mujallad na 2 shafin 367, tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan, al-Mufradat na Ar-Ragib al-Asfahani, Fathul Qadir na al-Imam Shawkani. Wato kusan duk malaman tafsiri da muka ƙirga abin da suke cewa katabna alaihim, aujabna alaihim, farabna alaihim, alzamna alaihim, mun tilasta banu Isra'ila a cikin littafin at-Taura su yi aiki da hukunci. To amma fassara guda ne. Fassaran katabna na biyu shine ma'ana ya'ani haqiqatul kitaba, haƙiƙanin rubutu. Wato saboda Allah ya gaya wa annabi darajar littafin at-Taura, Allah ya ce ma annabi a littafin at-Taura shi da kansa ya yi rubutun hukuncin da yake so ɗan adam ya aiki da shi. Allah ya sa mu gane. Don haka idan aka ce katabna alaihim fiha hazihil kitaba alhaqiqiyya, da kansa Allah ya yi rubutu a littafin at-Taura cewa ga hukuncin da yake so bani Isra'ila su yi. Domin babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala asalin littafin at-Taura alluna ne da aka ba mu Annabi Musa alaihi salam. Lianna Taurata maktubatun fil alwahi. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana Sahihu Muslim, hadisi na 2652. Annabi Adam yake ce ma Annabi Musa alaihi salam, anta Musa, kai ne fa Musa, istafaka Allahu bi kalamihi, wanda Allah ya zaɓe ka cikin ‘yan Adam ya yi magana da kai. Sannan wa khatta laka biyadihi, kai ne fa Musa wanda Allah ya maka rubutun littafi da hannunsa. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Ka bar magana yadda ta zo daga bakin manzon Allah. Allah ya rubuta littafin at-Taura ga Annabi Musa da hannunsa. Me yake gwada maka? Wannan littafi yana da daraja. To shine abin da Allah ke nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Littafin nan fa da muke maka magana a kai, katabna alaihim fiha, ni da kaina na musu rubutun hukunci a littafin. Ga abin da na rubuta, annan nafsa bin nafsi, ana kashe rai a dalilin kisan wani rai, wal aina bil aini, Ana cire idon mutum a dalilin cire idon wani. Wal anfa bil anfi, ana zabtare hancin mutum saboda ya zabtare na wani. Wal uzuna bil uzni, a katse kunnen mutum saboda ya katse na wani. Was sinna bis sinni, a karya haƙorin mutum dan ya karya na wani. Waye ya fi mu gata in ba Allah ba? Don haka idan ana magana tausayi ne, mahaliccin ka yafi kowa tausayinka. Hukuncin da Allah ya yi ne. Ka duba tafsirin Ibnu Kasir, mujallar na 3, shafi na 121. Tafsirin Ibnu Kasir, Ibnu Kasir yana cewa istadalla kasirun mimman zahaba min al-usuliyyin wal fuqaha, galibin malaman fiqhu da malaman usul. Malaman usul su ne waɗanda ke ciro hukunci daga littafin Allah, waɗanda Allah ya ba su ilimi na iya ciro hukunci daga ayar Alqur'ani ko hadisin Annabi Muhammad, su waɗanda su ake kira al-usuliyun. Malaman usul da malaman fiqhu, inji Ibnu Kasir, sun tafi akan cewa anna shar'a man qablana shar'un lana. Duk shari'ar da Allah ya saukar da ita ga wani annabi a zamanin da, to kar ka ɗauka banda kai, ta shafe ka. Duk shari'ar da aka saukar da ita ga magabata, wannan shari'a ta shafe mu, mu ma musulmai na yanzu mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗinsa shine idza hukiya muqarraran wa lam yunsakh, idan da aka ba mu labarinsa a tabbace ba tare da an kawo dalilin da ya nuna cewa an shafe aiki da wannan hukuncin ba. Wannan shine abin da akasarin malaman sunna suke tafiya a kai. Yana cewa kama huwal mashhur anil jumhuri, kama huwal mashhur anil jumhuri. Yana cewa wa kama hakahu Sheikh Abu Ishaq al-Isfarayini an nass Shafi'i wa aksar al-ashab bi hadhihi al-aya. Me ya dalili? Saboda hujjar ita wannan aya ta Suratul Ma'ida, cewar Allah subhanahu wa ta'ala ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, katabna alaihim fiha, aya ta 45 ko. Wannan aya yana gwada cewa abin da Allah ya rubuta ga Banu Isra'ila ɗin nan shine fa aka hukunta gare mu fil jinayati inda jami'il a'imma. Kusan babu shakka duk malaman fiqh haka nan ne, yanda Ibnu Kasir yake faɗa. Inda zaka duba littafin fiqh, kowane littafin fiqh na duniya inda na musulunci ne, zaka ta misali daga mazhaba ta al-Imamu Abu Hanifa, mazhabar Malikiya, mazhabar al-Imamu Shafi'i, mazhabar al-Imamu Ahmad bin Hanbal, yani inda jami'il a'imma zaka taras da cewa hukuncin kashe mutum shine me a kashe shi, yanda Allah ya faɗa cikin wannan aya. Don haka yasa Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 28, shafi na 120, Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala ya ce as-sawabu wal iqabu yakuna min jinsil amali fi qadarillahi wa fi shar'ihi. Wannan ba wai ya tsaya ne ga ainihin Banu Isra'ila ko kuwa hukuncin da ya shafe mu kawai ba. Sheikhul Islam ya ce tun da Allah ya tsara halittan duniya, tsarin halittan duniya da ya yi, ya yi tsarin ne akan cewa abin da kai shi za ka samu. Haka Allah ya tsara duniya, abin da ka yi shi za ka samu. Haka Allah ya tsara duniya. Sannan kuma haka Allah ya tsara shari'arsa tun daga annabin farko har zuwa na ƙarshe. Abin da ka yi shi za ka samu. Wannan shine adalci allazi taqumu bihi sama'u wal ard, wanda sama da ƙasa suke tsayuwa a kansa. Wanda ya yi mugunta ya samu mugunta, wanda ya yi tausayi ya samu tausayi. Don haka in ka bi hadisan Annabi za ka samu akan wannan tsari suke. Man la yarhamu la yurham, wanda bai tausayi ba a tausaya mar. Muttafaqun alai. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Akwai hadisin da wa huwa witrun yuhibbul witra, sannan a ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Allah mai kyau ne yana son kyau. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara halitta akan wannan ka'ida ta aljaza'u min jinsil amal, ya tsara shari'arsa da ya ba mu annabawan Allah akan wannan ka'ida. Shine Sheikhul Islam ya ce wa lihaza qata'a yada sariki, don haka yasa Allah ya hukunci a yanke hannun barawo, saboda da me yayi sata? Da hannu ya ɗauka, sai a ce a yanke hannu. Wannan shine dan fashi fa a yanke kafafunsa ko a rataye shi, ayar da muka magana a kanta, wato shari'a qata yadil muharibi wa rijlihi. Idan aka dawo ta alqisas fa fi dima'i wal amwal, an nafsu bin nafsi, shine wannan aya da muke karantawa. Haka in ka dawo ta sashin dukiya barnanta, Fa iza amkana an takuna al-uqubatu min jinsil ma'siya. Don haka ka'idar shari'a ita ce, idan ka cuci wani, idan akwai yanda za a yi ya rama wannan cuta daidai da nau'in cutar da aka yi masa, kana zalika huwa al-mashru'u bi hasabi al-imkan, shi aka fi so. Kaga ai Allah subhanahu wataala ya ce idan an karya haƙori a karya. Kaga haƙora ai a haɗe suke ko a wuri guda. Idan wani ya naushi wani ya karya haƙorinsa, sai aka ce kai ma karya. Ai ba wai zai rufe bakin ba ne ka nausa, a haƙorin za a dubi ta inda saitinsa yake ka balla daidai wannan haƙori, to falillahi alhamdu. Amma idan ya zama ba za a rama ba sai an yi cuta fiye da na farko, Shekul Islam ya ce akan haka ne malamai suke cewa to babu hukunci na ramawa, sai a koma kuma biyan fansa ko a yafe. Kana zalil imkan. An ruwaito labari daga Sayyidina Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar a zamaninsa an kawo ƙara. Lokacin da aka kawo ƙara sai aka nemi shaida. Shi wannan sai tafi ya nemo mai shaidan zur, shaidan ƙarya kenan. Aka zo da mai shaidan zur ya ba da shaida gaban Sayyidina Umar, sai ga hukunci ya tabbatar wannan shaida ta ƙarya ce. Kaga kenan ya nuna cewa an yi hayansa ne ya yi shaidar ƙarya akan shari'a. Shine sai Sayyidina Umar ya ce to ga hukuncin da za a yi. Amara bi irkabihi dabbatan, ya ce a kawo wata dabba a ɗora shi akan ta maqluban, a juya fuskansa ta sama rigingine, a ɗora shi a kwantar da shi akan dabba rigingine, wa taswidi wajhihi, sannan a shafa ma fuskansa bakin fenti, kamar da yadda a hukuncin da Yahudawa ke yi kenan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mazinata. A Sayyidina Umar ya ce a masa haka, a zagaya gari da shi saboda kowa ya gane. To shine Sheikhul Islam ya ce me hikimar Sayyidina Umar? Hikimar Sayyidina Umar shine an hore shi da irin laifinsa. Mai shaidan ƙarya qalabal hadisa, ya juya magana ko shine sai aka juya fuskarsa, sai aka juya fuskarsa. Walamma sawwada wajhahu bil kadhibi, ya bakanta fuskarsa da ƙarya, don duk wanda yayi ƙarya ya daudanta fuskarsa. Sawwada wajhahu shine Sayyidina Umar ya ce a nemo bakin fenti a shafa mu fuskan shi, sannan a zagaya gari da shi don kowa ya gani ya san wane makaryaci ne. Ne malaman fikihu suke cewa don haka yasa da'iman idan mutum ya laifi a saka mar da jinsin laifinsa shine fi dacewa da shari'ar Allah. Wanda shine fi dacewa da shari'ar Allah. In ka duba Majmu'u Fatawa Shaykhul Islam ya magana akai sosai. Allah subhanahu wata'ala ya ce wal juruha qisas, ta sashen raunuka nan ma sakayya za a yi, shine abin nufi da al qisas al muqasat. Faman tasaddaqa bihi, wanda ya ba da sadakan abin da aka mar na cuta, fa huwa kaffaratu lahu, yana zama kafara gare shi. Faman tasaddaqa bihi, wanda yayi sadaka da me cutarsa da aka yi. Wannan shine abin da fassarar mafi yawan malamai suka ɗauka. Yani tasaddaqa bil qisasi fa'afa fa huwa kafaratu lahu. An cuce ka, misali wani ne yanke kunnanka, shari'a ta ba da damar ka yanke nashi, amma sai ka ce na ba da sadaka, kaga na yafe. Tunda ka yafe sai zama kafara gare ka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wato lizalikal mutasaddiq. Wannan shine abin da sahabbai, tabi'ai, galibin malaman sunna suke ɗauka na fassarar ita wannan kalma. Amma akwai waɗanda ke cewa abin da ake nufi da idan ya ba da sadakan shi ya zama kafara ga wancan, wato abin nufi kafaratul lil jarihi, yana zama kafara ga wanda ya yi masa raunin. Wato idan ka ce na yafe, to a lahira Allah bai kama shi da laifi, kaga ya zama kafara ga wancan wanda ya cuce ka. Akwai wannan fassara, malamai suna magana akai, kuma kowace fassara tana dacewa. Ko dai ana nufin wanda aka cuce shi idan ya yafe, dalilin yafewansa Allah zai gafarta mai laifinsa, kaga kafaran tana ga laifinsa. Ko ana nufin idan mutum ya yafe cutar da aka yi mai, to kaffa yana zama kafara ga wanda ya cuce shi, saboda haka a lahira Allah ba zai kama shi da laifi ba. Kowane fassaran ya dace da fahimtar malaman sunna, amma dai mafi yawan sahabbai suna cewa kafaran nan yana tabbata ne ga wanda ya yafe, ba wanda aka yafe masa ba. Don haka idan an cuce ka, maimakon karama sai ka ce na yafe, to Allah zai gafarta ma laifukanka saboda wannan kyawun hali naka. Allah ya samu gane. A ƙarshe ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Waɗanda ba su yi hukunci da littafin da Allah ya saukar ba, waɗannan su ne azzalumai. Sannan ya ƙara da magana a gaba, wa qaffaina ala asarihim.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا
Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa qaffaina ala asarihim bi Isa ibn Maryam. Sai muka biyo bayan waɗancan, muka biyo bayan waɗancan. Asarihim man? Ana magana akan annabiyun alladhina aslamu, annabawa da Allah ya ba da labari sun yi ta aiki da littafin Attaura wajen shari'a ga Banu Isra'il. Kaga annabawa ne waɗanda suna da yawa waɗanda suka wuce. Shine Allah ya ce wa qaffaina ala atharihim, yana nufin asaril anbiya, a bayan wucewar waɗancan annabawa waɗanda suka yi ta aiki da littafin Attaura suna hukunci ga Banu Isra'il da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce muka biyo baya ala asarihim, akan gurbinsu, bi Isa ibn Maryam, da Annabi Isa dan Maryama. Sai ga Annabi Isa ya taho. Shi ma Annabi Isa da ya taho fa, musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, abin da Annabi Isa ya zo da shi bai karyata abin da ke cikin littafin at-taura ba. Annabi Isa yana mai gaskanta abin da ya zo gabaninsa, shine lima bayna yadayhi. Shari'ar da ta zo kafin zuwan shi ita ce shari'ar da take cikin littafin at-taura. Shine Allah madaukake ya ce min at-taurati. Wa atainahu al-injila, shi ma Annabi Isa alaihi salam muka bashi littafi sunansa al-injil. Littafin al-injil fihi hudan wa nurun. Mun sake dawowa kan nuru. Cikinsa shi ma akwai shiriyar Allah, sannan akwai haske na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato akwai bayanin zuwan manzon Allah a cikin littafin Injil. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi, sannan Allah ya sake maimaitawa shi kansa littafin al-Injil mai gaskanta hukuncin da ya zo gabanin zuwansa ne, min at-taurati, na littafin at-taura, wa hudan, shiriya ce ta Allah, wa mau'izatun, sannan wa'azi ne lil muttaqina, amma fa ga masu kiyaye dokokin Allah. Me Allah subhanahu wa ta'ala ya ce?
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Wal yahkum ahlul injili, sai masu injil, masu littafin Linjila su yi hukunci bima anzalallahu fihi, da abin da Allah ya saukar a ciki. Tunda Allah ya saukar da littafi, sun yarda da Annabi Isa alaihi salam, sun yarda da littafinsa, me ya rage? Sai aiki da littafin ko? Wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi, sai masu riko da Linjila su yi aiki da littafin da Allah ya saukar. Wato shine hukuncin da ya zo a littafin nasu. Akwai hukuncin a wannan littafin. Allah ya ce su yi aiki da hukuncin, ba sa shi a hammata a je coci ba, a yi aiki da littafin ko? Abinda za ka lura a nan shine rashin buɗe littafin a yi aiki da shi, shi ya kawo saɓani da kaga ana yi. Amma yadda ya faru zamanin Annabi Muhammad, da za a yi a yanzu, wallahi haka zai tabbata. Ya ce kawo Linjila, ana buɗewa za ka ga me hukuncin Allah a cikinsa. Idan an kawo Attaura aka buɗe, za ka taras da me hukuncin Allah a cikinsa. Haka kuma littafin Alkur'ani. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Don haka waɗanda ba sa aiki da littafin da Allah ya saukar, hukuncin da Allah ya saukar a littafinsa, waɗannan su ne fasikai. Malamai sun yi magana akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ɗin nan, fa ulaika humuz zalimun, ulaika humul kafirun, ulaika humul fasiqun. Waɗannan kalmomi babu shakka malamai sun yi fassara a kansu, kuma yana da kyau mu yi ƙoƙari mu riƙa neman fahimtar magabata akan dukkan wata kalma da ta zo a cikin Alƙur'ani. Idan mun nemi fahimtar magabata, to insha Allah za mu tsira. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a tsari mai ƙarfi, yanda na farko an tabbatar mana sun tafi akan yardan Allah. Na farkon al'ummar Annabi na farko an tabbatar sun tafi akan yardan Allah. Don haka duk wanda ya riƙe tafarkin na farko, insha Allah zai tsira. Allah ka samu iya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin sa Madarijus Salikin, Madarijus Salikin, mujallad na farko, shafin 136 har zuwa shafin 137, yayi magana akan waɗannan kalmomi da suka zo a Suratul Ma'ida, fa ulaika humul kafirun, ulaika humul fasiqun, ulaika humuz zalimun. Malamai suna cewa al-kufru nau'ani, kafirci iri biyu ne, kufurun akbaru wa kufurun asgaru. Akwai kafirci babba, akwai kafirci ƙarami. Kafirci kowane bai da kyau, amma me yasa aka ce akwai babba?
Fal kufrul akbar huwa al mujibu lil khulud fi nar. Idan aka ce babban kafirci, wanda duk ya aikata shi to dawwama zai yi a wuta. Na'am, ƙaramin kafircin ma fa za a shiga wutan, amma shi ba a ce za a dawwama ba, ana iya fita. Shine ake nufi da mujibun lil istihqaqil wa'id duna al khulud. Tana yiwuwa ma baka shiga wutan ba, amma dai laifi ne shi kansa. Saboda haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ba da misalai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar misali inda manzon Allah ke cewa isnani fi ummati huma bihim kufrun. Akwai mutum biyu cikin al'umma ta waɗanda suke tare da kafirci, at-ta'anu fi nasabi wan niyaha. Duk mai sukan asalin wani, kai kabilar ka kaza, ni kabila ta kaza, wanda ke ganin kabilar wani tana da kaskanci, wannan yana tare da kafirci, in ji manzon Allah. Da kuma mutumin da ke kuka a dalilin mutuwa, kururuwa, kaga shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da cewa kafirci ne. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ba da misali kuma da hadisin da ya zo cikin littafin As-Sunan, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man atamra'atan fi duburiha faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya yi liwaɗi da mace, wannan mutumin ya kafurce ma saƙon da aka ba wa manzon Allah, ya kafurce ma addinin da aka saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda me? Liwaɗi da mace aka ce ba mai yi sai kafiri. Ana nufin wanda ya liwaɗi da matarsa, wanda ya tara da matarsa ta duburanta, wannan ya kafurce ma shari'ar da Allah ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani hadisi, man ata kahinan aw arrafan, wanda ya je ga boka ko malamin duba, fa saddaqahu bima yaqul, ya gaskanta abin da ya faɗa, faqad kafara bima anzalallahu ala Muhammad, ya kafurce ma abin da aka saukar wa Annabi Muhammad. Kaga ya gwada cewa da mai yin liwaɗi, da mai kururuwa idan an yi mutuwa, da wanda ke sukan asalin wani, da wanda ke tafiya gurin boka ko malamin duba, waɗannan gaba ɗayansu kafirai ne, dan sun zo da lafazin kafirci daga bakin manzon Allah. Sannan ga inda manzon Allah ke cewa la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada bayan na tafi ku zama kafirai, kada fa bayan na tafi ku zama kafirai. Sai manzon Allah ya ce ku riƙa saran wuyan juna, ku riƙa faɗa da juna. Kaga ya gwada cewa a yau idan an samu musulmi da musulmi suna faɗa, dukkan su menene? Kafirai ne. Waɗannan hadisai duk sun inganta. Shine sai Ibn al-Qayyim ya ce wa haza ta'awilu Ibn Abbasin wa ammati sahaba. Abdullah ibn Abbas, duka sahabban Annabi Muhammad sun ce kafircin da ake magana a nan ƙarami ne, ba wai mutum ya yi ridda ba ne. Dan mutum ya yi suka ga kabilar wani ba ridda ba ne, amma abin da ya aikata kafirci ne, sai da kafircin nasa ba babba ba ne, ƙarami ne. Saboda haka Abdullahi bin Abbas, dukkan sahabbai, in ji Abdullahi ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarij Salikin, ya ce sun karanta wannan aya, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce laysa bi kufrin yanqulu anil milla, ba wai kafircin da yake raba ka da tafarkin Annabi Muhammad ake nufi ba. Wanda bai yi hukunci da littafin Allah ba kafiri ne, haka Allah ya faɗa. Amma wani irin kafirci? Abdullahi bin Abbas ya ce laisa bi kufrin yanqulu anil milla, ba kafircin da yake raba mutum da musulunci ba ne, yana tare da wata siffa na kafirci. Domin idan akwai imani cikakke, ai ya kamata a ce ka rungumi duka saƙon manzon Allah. Ashe akwai na kasa tare da kai, shine abin da aya take mana ishara da shi. Don haka Ibn Qayyim ya ce bal iza fa'alahu fa huwa bihi kufrun wa laysa kaman kafara billahi wal yawmil akhir. Abdullah bin Abbas ya ce idan mutum ya aikata haka to yana tare da kafirci, amma kafircinsa ba kamar ta wanda yayi ridda ba ne. Wa kadhalika qala Tawus, haka nan daga cikin tabi'ai al-Imam Tawus, al-Imam Ata'u, waɗannan duk sun fassara da cewa kufrun duna kufrin. Idan ana magana akan wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun, suka ce zulmun duna zulmin. Idan aka ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun, qalu fisqun duna fisqin. Ashe ya gwada cewa Allah yana magana ne akan ƙananan kafirci ga wanda bai yarda da cewa shari'ar ta Allah ba ta da inganci ba. Don haka shi Ibn Qayyim al-Jawziya bayan ya kawo wannan bayani yayi ta'aliki a ƙarshe yake cewa as-sahihu Maganar gaskiya ita ce, annal hukuma bi gairi ma anzalallahu, yin hukunci da wata dokar da ba ta Allah ba, ya tanawalul kufrain, ya ƙunshi kafirci biyu, ya ƙunshi ƙaramin kafirci, ya ƙunshi babban kafirci. Bi hasabi halil hakimi, ana la'akari da halin wanda ya yi hukunci da dokan da ba ta Allah ba. Tana yiwuwa halinsa ya hukunta babban kafirci, tana yiwuwa halinsa ya hukunta ƙaramin kafirci. Sai ba da misali, fa in itaqada wujubal hukmi bima anzalallah fi hadhihi alwaqi'a, alƙali ya yarda cewa wajibi ne a yi hukunci a kotu da dokar Allah subhanahu wa ta'ala, wa adala anhu isyana, amma duk da haka ya ƙi yin aiki da dokar Allah, ya saba ma wannan doka na Allah subhanahu wa ta'ala, ma'a i'tirafihi, na'am, zuciyarsa ya yarda bi annahu mustahiqqun lil uquba, wannan abin da ya aikata laifi ne, ya yarda laifi ne. Yace fa hadha kufrun asgar, wannan alkali yana tare da kafirci ƙarami, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya samu gane. Wa in i'taqada annahu ghairu wajibin, amma idan alkali ya kudurta cewa aiki da dokar Allah ba dole ba ne, wa adala anhu wa annahu mukhayyarun fihi, don haka mutum yana da zaɓi, in kaga dama ka yi aiki da shari'ar musulunci, in kaga dama ka ɗauki wata dokar daban, ma'a tayaqqunihi annahu hukumullah, duk da cewa alƙalin ya sani, domin ba a hukunci akan mutumin da ke tare da jahilci, shi sa aka ce ma'a tayaqqunihi annahu hukumullah, ya tabbatar da cewa wancan hukunci na Allah ne, to fa hadha kufrun akbar, wannan alƙalin kafiri ne, yayi ridda. Saboda me? Ya ɗauka hukuncin Allah ba dole ba ne aiki da shi. Aiki da hukuncin Allah ba dole ba ne, aiki da hukuncin Allah zaɓi ne, in kaga dama ka yi, in kaga dama ka bari. Wanda ya ce ba dole ba ne a yi aiki da shari'a, wannan kafiri ne, murtaddi ne, babu shakka, Allah ya kare mu. Wa in jahilahu, amma idan mutum ya jahilci haka fa, wa akhtahu, ya zama yayi kuskure, fa hadha mukhti'un, wannan mai kuskure ne, lahu hukmul mukhti'ina, ana bashi hukuncin masu kuskure. Wannan shine babu shakka fassaran da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tafi akai, haka nan tabi'ai da malaman sunna magabata. Kaga kenan ba wai idan an ce wanda yayi hukunci da wata dokar da ba ta Allah ba kafiri ne, ba wai ana nufin yayi ridda ba, akwai sharadi akai. Kuma wannan shine abin da Bin Baz yayi bayani akan wannan matsala. Me Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a gaba? Wa anzalna ilaykal kitaba.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة، ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, mun saukar da littafi gare ka ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, littafin nan mun saukar da shi bisa gaskiya. Musaddiqan lima bayna yadayhi, shi ma alqur'ani yana mai gaskanta littafan da suka gabace shi. Kaga maganar ye ta tabbata cewa hukunci guda ne. Don haka yasa malaman fiqh suke cewa duk shari'ar da Allah ya saukar wa magabata shari'a ce gare mu mu na baya, sai dai idan an samu dalilin da ya nuna cewa an goge wannan shari'a gare mu. Amma idan babu wannan dalili, kar ma ka yi tambaya. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yawaita bawa sahabbansa labarin Banu Isra'il. Zamanin da Banu Isra'ila kaza ya auku, me yake nufi? Darasi yake ba su. Da zaran an gaya ma, ɗauki abin da ke cikin kissa, domin babu bambanci tsakanin wancan doka da wannan. Musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi.
Kaga Injil ya gaskanta Attaura, Alquran ya gaskanta Injil da kuma Az-Zabur da At-Taurat. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi. Alqur'ani yana gaskanta littafai da aka saukar gabaninsa, sai Allah maɗaukaki ya bashi kuma wata daraja guda, wa muhaiminan alaihi. Kuma shi Alqur'ani shine mai lura da sauran littafan. Don haka an gama. Kalman nan guda ɗaya da Allah ya ba mu Alqur'ani, sai ya zama Alqur'ani ya samu daraja a sama da sauran littafan gaba ɗayansu. Don haka idan aka ce wani littafi ne ya fi daraja a tsakanin Attaura, Injil, Zabur, Alqur'an, sai ka ce me? Littafin Alqur'ani. Saboda lokacin da Allah ya tashi magana akan Alqur'ani, wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi, sai ya ce wa muhaiminan alaihi. Kalmar almuhaiminu ta samu fassara kamar kashi huɗu wajen magabata. An fassara ta da kalmomi guda huɗu. Na ɗaya, kamar fassaran Abdullah bin Abbas, an fassara ta da cewa shahidan alaihi. Idan aka ce muhaiminan alaihi, ana nufin Alkur'ani shine mai shaida akan sauran littafan. Wato abin nufi, idan yanzu kana so ka tabbata a cikin Injil ko a cikin kamar a cikin Injil ko a cikin Attaura akwai wata magana da take gaskiya har zuwa yau, ya za a yi ka san wannan gaskiyan? Sai ka dawo ga Alkur'ani. Kaga Alkur'ani shine mai shaida a kansu. Don haka idan magana tana Attaura, mai shaida a kanta ita ce Alkur'ani. Idan magana tana Injil, mai shaida akan wannan magana ita shine Alkur'ani. Idan ba a samu shaida cikin Alkur'ani ba, to kai watsi da wannan magana, ba ta Allah ba ce. Shine ake nufi da shahidan alaihi, fassaran Abdullah bin Abbas. Kuma wannan ita ce fassaran al-Imam Mujahid, al-Imam Qatada, al-Imam Suddi, al-Imam Al-Kisa'i. Ka duba littafan tafsiri na al-Imam Tabari, tafsirin al-Imam Al-Baghawi, tafsirin Zadul Masir na Ibn al-Jawzi, tafsirin Ibn Kasir. Waɗannan tafsirai guda huɗu in ka duba duk zaka taras da wannan fassara. Ma'anar muhaiminan alaihi, shahidan alaihi. Alqur'ani shi ke zama shaida akan sauran littafai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعلى.